Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Muhammadu Aminu Ibrahim Daurawa, Kwamanda Janar na Hukumar Hizba ta Jihar Kano, kuma babban liman masallacin Juma'a. Ina miƙa godiya a madadin 'yan Hizba na ƙasa baki ɗaya waɗanda suke ƙoƙarin umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, bisa mataki da wasu iyalai da dangi suka ɗauka na ladabtar da ɗansu wanda yake aikata baɗala a social media. Wannan mataki da suka ɗauka shi ne abin da ya kamata kowace al'umma, kowane family, kowace unguwa, kowane gari su ɗauka domin dakatar da lalata da baɗala da ɓarna da 'ya'yansu ko jikokinsu ko zuriyarsu suke yi, domin kar su ɓata musu suna, su ɓata wa zuriyarsu suna, su ɓata al'ummarsu suna, su ɓata wa addinin su suna, su ɓata wa yankinsu suna, su ɓata wa gidansu suna, har ma su ɓata wa zuriyarsu suna. Da haka a baka a madadin hukumar Hizba muna godiya, muna jinjina, muna addu'a ta fatan alheri ga waɗannan iyalai da suka ɗau wannan mataki na kawar da munkari da kau da baɗala da ladabtarwa ga ɗansu da ya je aikata wannan abu na zubar da mutunci da zubar da girma da cin mutuncin iyayensa da 'ya'yansa da zuriyarsa da matansa da danginsa da garinsu da ƙabilarsu. Duk al'umma suna sa muku albarka bisa wannan aiki da kuka yi, kuma muna fata sauran al'umma za su ɗau mataki irin naku, waɗanda suke da masu faɗa musu su ji, waɗanda suke da iyaye suke da manya, za a kira su a yi musu nasiha, a ba su shawara, a yi musu faɗa, a ladabtar da su irin ladabtar da ta dace da shari'a domin a daina aikata irin wannan baɗala da kuma irin waɗannan laifuffuka. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka muku da alheri, mazanku da mata, Allah albarkaci zuriyanku, Allah ya ji kan mahaifinku da ya rasu, Allah kuma ya ƙara muku dagewa. Mun gode.
Abu na biyu, ‘yan uwa, wani lokaci abu ko ba shi za mu yi magana a kai ba, mukan ɗan yi ɗan tsokaci a kai don a samu fa'ida. A jiya mutane da yawa sun ga wani video clip yana yawo na wasu mutane masu albarka. Akwai wani bawan Allah da ake kiransa wato Yahaya ya Ukura, wannan shine sunansa, Yahaya ya Ukura, amma suna ce mishi Waye America. Wannan bawan Allah yana daga cikin waɗanda suka yi ƙaurin suna ganu masu ainihin illa a TikTok, suna ɓata tarbiyyar 'ya'yan musulmi. Cikin ikon Allah sai aka yi dace 'yan uwansa masu addini ne, da yayyansa da uwayensa mata da uwayensa maza, sun fito babban gida kuma suna da mutunci, suna da daraja. Sai suka ga abin da ɗansu yake yi, wannan Yahaya Ya'u wanda suke ce mai Waye America, irin fitsarar da yake yi, sai suka kira shi cewa za su zo su samai a gida, suna son magana da shi. Bai san abin da suka shiryo ba. Suka yi amfani da wannan dama suka nakaɗa masa ɗan banzan duka, suka ba shi kashi, aka mai bulala, aka mai kuma gaban matarsa, aka zane shi, aka mai bulala, aka masa horo irin wanda ya dace da fitsararre. Waɗannan iyali da suka je suka zane ɗansu, suka yi masa bulala, suka yi masa ladabi, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ka yi musu albarka. Wannan iyali, ya Allah ka sa albarka a wannan gida, Allah ka saka musu da alkhairi. A madadina da ƴan uwana musulmi da ba mu jin daɗin abin da wannan bawan Allah yake yi, muna ma wannan iyalin godiya, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma Allah ka ba mu ikon koyi da halinsu na ƙwarai. Ɗan uwansu ne, danginsu ne, ba su kalli wannan ba, suka kalli ɓarnar da yake yi, suka haɗa kai suka yi masa ladabi. Da kansa ya ce ya tuba, kuma ya fito TikTok da kansa ya ce daga yau ya daina TikTok, ya tuba, ya dawo mutumin kirki, saboda ya sha jibga kuma an buge shi, kuma abin da aka yi an kyauta. Allah ya saka musu da alkhairi. Muna fatan sauran iyaye da 'ya'yansu ke fitsara za su yi musu irin wannan horo. Da yawa na sha yin wannan magana a nan cewa ɗan adam fa abu biyu yake masa, ko dai wa'azi ko kuma hukunci. In ya ji wa'azi ya zauna lafiya, in bai ji wa'azi ba a yi masa me? A yi masa hukunci. Abinda waɗannan iyaye suka yi sun yi daidai da shari'ar musulunci, sun kyauta, kuma abinda suka yayi kyau. Don haka muke musu addu'a da fatan alkhairi, muna musu jinjina a matsayinsu na mutanen kirki, kuma sun nuna wa duniya su babban gida ne. Sun nuna wa duniya cewa gidansu gidan menene? Gidan mutunci ne. Don haka Allah ya saka musu da alkhairi. Abinda suka yi sun yi daidai. Muna nan muna sauraron 'yan human rights. Idan kun fito za mu fito. Don ka san human rights Mafi yawa mutanen wofi ne, ba mutanen kirki ba ne a ciki. Fitsarar da yake yi, ba a samu ɗan human right da ya ce bai kyauta ba, saboda shaidanu ne, shaidanci suke yaɗawa. Yanzu an hukunta shi, za su fito su ce ba a kyauta ba, an ci mutuncinsa, an yi wannan a gaban matarsa. To ku fito in kun isa, 'yan human right, muna sauraron ku, muna nan muna jiran ku. Idan mutum ya lalace, ba ruwanku. Idan aka ladabi dan ya gyaru, ya tuba, ya koma ga Allah, sai ku faɗa da shi. Kenan faɗa kuke da tarbiyya, ba haƙƙin ɗan adam kuke karewa ba kamar yadda kuke faɗi. Don haka mun haska ne kusan muna kallon ku, kuma mun yi magana a kansu ne kusan mu al'umman musulmi muna tare da wannan iyalai da suka je suka yi horo. Da sun gayyace mu wurin horon ma za mu je. Duk wanda bai jin magana, a taro a hora shi, kada ya janyo masifa ta shafe mu. A ƙarƙashin wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khasatan. Wannan kenan. Abu na gaba, ana ta yunkuri za a yi abin da ya shafi Quranic Convention, wato al-mu'tamar al-Qur'ani.
Yakan sababa fushin Ubangiji. Wannan yana ga za ku duba social media, ya yi trending sosai. Abubuwa dai gashi ka ba albara ka ba wasa ya zama gaske. Wanda ya shiga social media zai ga abin ya yi trending sosai. Ni ta ina kallon abin kamar wasa ake ko sai na ga abin ya zama gaske. Akwai da biyu, akwai na farko, akwai part 1, akwai na ga part 2 din da zura tashi daga bacci. A wani family din ne ma? A to shikenan kawai. Wato wani family ne ma suka buɗe nasu ma. Allahu akbar, Allahu akbar. Akwai wani mutum, ni ban ma san shi ba. Ban san shi ba sai da wannan abin ya faru. Ana ce mishi ko Haruna America? Haruna America, eh? Ya okay, Haya America. Wani ba abin da suke a TikTok sai live stream da ake yi ɗin nan. Shi abin da yake sai tara 'yan mata kawai a ta maganganun basa. Wasu lokuta na kan karo da irin wa'annan live din haka ne kawai sai scrolling sai in wuce. Akwai wanda sun yi kaurin suna wajen wannan harkar. To amma ni gaskiya ban san shi cikin shahararrun 'yan TikTok ba, sai bayan dai bala'i ya faɗa mishi ya shahara. To a nan kaga idan ka ji kalaman da yake amfani da su sun yi muni matuƙa wajen amfani da su, baka ɗaukar cewa ɗan musulmi zai wannan. Da 'yan mata da karuwai ake tarawa a yi ta baɗala a TikTok. Ka san wannan TikTok ɗin ya zama mana bala'i mu 'yan arewa. Saboda wani al'amari ne wanda yake da sauƙi sosai wajen yaɗawa, wajen mutane sai following naka dandanan kawai. Kuma waɗanda suka fi samun karbuwa a fagensa kamar an tsafe wajen su ne 'yan iska. Mutanen banza, yaro ko ƙarami ne yanzu ya buɗe TikTok ya fara shirme zai samu followers. Kun bayanci abin da kyau? To shi wannan sai zamanto yana irin wa'annan ɗabi'u. Na saurari wasu clips nasa, ba daɗin ji mana. So ƴan uwansa abin ya dame su, ya kai su bango, shine sai suka ɗau mataki a kansa ta fuskan. Kuma mutum ne abin mamaki, yana da mata fa. Yana da mata da 'ya'ya. Amma yake wannan abubuwa wanda su kuma ƴan uwan suke ganin wannan na farko zuban musu da kima ne a gari yake, duk inda suka wuce a gari ana musu kallon mutanen banza. To ta ya za a yi wake ɗaya bata gari, su ko bar su ɗau matakin kare kansu. Shine suka ɗau matakin zane shi. Ko ba haka ba? Da Allah ba su kyauta ba? Ni dai a duniyan TikTok ban ga wani ɗan TikTok da yake da gata irin shi ba. Ban ga wanda yake da gata irinsa ba. Dan yau a wayi gari a ce kana da mafaɗi, malam, wannan ba ƙaramin gata ba ne. Kana da wanda zai kwaɓa maka. Duk wanda ka ga fa an zira wa ido an bar shi, to wallahi wannan baya da gata duniya da lahira. Baya da gata. A ce yau baka da wani mafaɗi, ba wanda zai gaya maka kayi daidai. Mu iyayenmu suna cewa wai mara uba in ya ga ana wa mai uba faɗa zama yake saurara, saboda shi ma ko zai karu. Ashe muna da irin wannan fawan da za mu ba komai ne gwamnati take iya ba jama'a, ku fahimta, wani abin da kanku za ku yi shi. Wannan sakin jikin da muke cewa sai gwamnati ta shigo ta yi mana aiki, gwamnatin guda nawa take, jama'an tsaron guda nawa suke? Ba komai ba ne, musamman akan abin da ya shafi sha'anin tarbiyya. Ita gwamnati in an taka dokanta ne take aiki. An ba taka dokanta ba, ka je ka ta yin duk abin da ga dama, ba abin da ya shafe ta da kai. Ku ne nan za ku nemo wa al'umma ku mafita dangane da halakar da take shirin fadawa. Muna da yara ƙanana suna tasowa, muna da ƙanne, muna da mata. Wa'innan abubuwan a waye gari a ce wai yau shi za a gadarwa arewa Ta fuskan kowa in ya ga dama wannan ya fito ya ce shi dan daudu ne. Ka rasa cikunna shi wannan faɗowa ya daga sama, bayi da uwa ne, bayi da uba ne, bayi da ƴan uwa ne da za su zira masa ido. Wanda za ka zo ka gani in har wa'annan mutanen za su ɗauki mataki game da mutumin da har mata gare shi da yara, ina ga yaron da za ga shekara 17 ne sai a ce ya fi ƙarfin mutane. Shekara 18 ne, shekarunsa ba su wuce 20 ba, sai a ce kawai an zira masa ido ya fi ƙarfin mutane, dinga abin da ya ga dama. Ga su nan muna da su a arewacin Najeriya. Mutum za a ga ya bayyana ɗan dauni ne ciki da waje, kuma yana lafuza na alfasha, kowa ya san su. Wannan ta bayyana ta ce ita 'yan lesbian ne, ta fuskanta da komai, kuma a arewacin Najeriya ta yi live, kowa ya santa. Wannan ba faɗowa ta daga sama ba, ko kuma kowa sai ya zura ido. Wannan fa'ida ya zamanto cewa al'umma ta yarda da wannan, wannan shi yake tabbata cewa Allah ya tsine ma wannan al'umma. Domin Nana Aisha radiyallahu anha ta faɗa cewa ya Rasulullahi, za a halakar da mu alhali akwai mutanen ƙwarai a cikin mu? Nana Aisha ta ce ƙwarai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwarai da gaske, na'am idza kathura al-khabath. In mutanen banza zunubai sun yawa, zai zama dalili ne na halakan ku ko da akwai mutanen kirki a cikin ku. Kuma daga cikin illa na sharri shine ka ga mutane suna abubuwa ka wuce ba tare da ka hana ba, wannan yakan sababa fushin Ubangiji. Wannan yana ga za ku duba.